Bismillahir Rahmanir Rahim. Adnan da Adina, kashi na 11. Ƙarfe 7:30 na safiya ta shiga kamfani ɗin, kowa sai raka ta da ido yake yi. Asma ta taɓa Aina ta ce mata, "Hey, look, waccan scoundrel ɗin." Kallo duka suka bi ta da shi baki a buɗe, Abida kuma tana jin su. Kusa da su Adina ɗin ta zo ta wuce ta yi gun kuma Abida. Sanda suka gaisa ne sannan ta shiga elevator. Tana fita da Alan ta fara cin karo, shi ma kuma suna yar wasa da shi bayan ya buɗe mata a ofis ɗin Adnan. Bayan ta gama aikin nata ne ta koma ofis nata ta zauna. Ƙarfe 8:30 ya shigo, wucewa ta yi. Wuce ta yana kuma waya. Alan na riƙe da briefcase nashi, share shi ta yi ita ma. Ya samu baƙi da yawa ran nan kuma kowanne sai ya ba da izini ta waya. Yau he sounds so different. Ba masifa wani zuciya ce, to ina ruwanki. Bayan awa 3 ne da zuwan shi, ganin bai buƙaci kofi ba yau ya sanya ta ce bari ta shiga ta duba, yau dai 'yan baƙin halin ba sa kusa. Shi kam a zahirin gaskiya yau baya son ganin ta, saboda the more yana ganin ta, the more take saka shi tunani. He hate her. A hankali ta tura ƙofar, shi kuma ya zo fita. Buguwa suka yi su takalminta ya ɗebe ta. Za ta faɗi ya saurin riƙo ta. Gabaki ɗaya numfashinta ya ɗauke, ta yi kamar wadda ta suma. Da sauri ya ɗauke ta ya fita da ita zuwa wata rumfar da ke kusa da kwan. Ajiye ta a ƙasa ya sa hannun shi ya tari ruwa ya shafa mata a fuska. Ajiyar zuciya ta sauke. Hamdala ya ganin ta fara motsi hankalinta kuma a hankali ko ta buɗe idanunta ta sauke a kansa, sai yanzu ne ta dawo hayyacinta. Miƙewa ta tana kallon shi, shi ma ita ɗin yake kallo. A hankali ce mata sannu. Dafa hannunta ta yi a ƙasa da zummar kuma miƙewa da sauri ta ce wash. Hannu ya riƙe da kuma sauri ya riƙe ta. Hannu ya sa da sauri ya riƙe ta ya tada ita ɗin. Hijabin ta ya miƙa mata ta sa, ta ce masa thank you. Kai kurum ya ɗaga mata za ta wuce kenan ya jawo hannunta. Kallon shi ta tsaya yi kuma a hankali kamar mai ciwon baki ya ce mata, "Can't you see it is raining?" Bata ce komai ba, ta koma dai ta tsaya suna sata kallon juna. A ranta tana cewa ashe wani sa'ilin yana da kirki, to me ma yake yi a nan wannan time ɗin? Wata zuciya kuma ta ce mata destiny ta kawo shi don ya taimake ta. Shi ma kuma a ransa ya ma cewa a ransa cewa yake ashe ba kowane lokaci ba ne tare da take da rashin kunya. Tarab idanunsu ya haɗu, ta sakar mashi wa murmushi da mamaki ta yi mata baki da hanci da ido ta sake tana kallon shi a lokaci ɗaya. Ya kau da kai ya ɗaura fuskarsa. Ɓangaren su Aliya kuwa, bayan ta fito babu Adnan, Amir ya ce yana zuwa. Kusan kuma minti 10 shiru. Amir ɗin ya kira phone nashi, ashe ya bari a mota ne. Shiru shiru dai ba shi har aka kuma fara ruwan sakkowa, har ruwa ya fara sakkowa, har kuma hankalinsu ya fara tashi kan jira suke ta yi. A gida ma hankalinsu a fiye ɗin ya tashi, ya ci a ce Adina ta dawo, amma kuma har lokacin shiru. Adnan Adina kuwa bayan ruwan ya lafa ta ce za ta tafi, ya ce mata okay, mu je na raka ki. Haka suke tafiya babu wanda ya kula wani har suka isa gate ɗin gidan. Da mamaki yake kallon gidan don bai ma taɓa tunanin haka ba. Gidan mansion ne babba. A me yasa take neman to me yasa take neman kuɗi? Kuma ai jikinta bai nuna wahala ba. To me dalilin ta neman kuɗin kuma? Muryar ta ne ya dawo da shi ita ce, "Thank you for the help." Ƙaran gate ne suka ji Afiya ce ta fito, don kuwa neman Adina ɗin take. Cak ta tsaya tana kallon su, nan ta maida kallon ta gun Adina ɗin ta ce, "Ina kika tsaya duk kin wani tayar mana da hankali, gashi ruwa da keki bayan kina saurin kamuwa da mura." Adina ta ce, "Didi, matsala ce aka samu, he is the one that saved me." Afiya ta kuma kallon shi ta yi magana ce, "Bye." Bisa suka yi da kallo daidai lokacin Amir da Ayan suka iso gun, da mamaki suke kallon juna. Tun ba ma Amir ɗin da mamakin ganin Afiya ya cika sa ba. Ita ma Afiya da mamaki take kallon shi. Ya ce, "Wow, ikon Allah." Ayan ya karasa ya sakarwa Adina murmushi ya ce, "Friendy, nice to meet you again." Ta ce, "Same." Ya dubi Afiya da Amir ya ce, "I think wannan kallon ya nuna kusan juna a wani guri." Amir ya ce, "Yes, she is Afiya. She met me at the hospital twice. She's my friend. And gashi kuma coincidentally mun sake haɗuwa." Afiya ta ce, "Haka Allah yake ikonsa." Dariya Ayan ya ce, "Ai ayya ai eya ita ce dama." Da sauri kuma Amir Ya masa wani kallo. Nan hira ta ɓarke a tsakanin su bayan sun warware dilemma ɗinsu. Adina ɗin duk ta ƙagu, ga kayan da hannunta da ke mata, ga ciwon da hannunta ke mata. Ayan ne ya ce, "Sister ɗinki Adina friend ce dama?" Ayan ya ce, "Sister ɗin Adina friend ce dama?" Adina ta ce, "As you can see, Ayan friend." Duka suka yi dariya. Banda kuma Adnan ɗin da ya koma gefe yana kallon su da mamaki da kuma haushi da takaici sun cika sa. Ba ma kamar yadda yake jin haushin Ayan da Adina ɗin, yadda suke wani sakarwa juna murmushi. A nan ne kuma ya ji ya harzuka, ya ja dogon tsakinsa, duka suka juyo suna kallon shi. Amir ya ce, "Where were you, bros? We have been searching for you everywhere. Oh, by the way, me ka tsaya yi?" Ya ce, "I don't have time for your question." Kai kuma ya dubi Ayan ɗin ya ce, "In kun gama ku same ni a can." Ayan murmushi ya ce, "In na kifa tukunna ma, what happened to your shirt?" Bai kula shi ba ya wuce abinsa. Duka suka yi exchanging contact, suka musu sallama. Adnan kam ya riga da ya yi gaba rai a ɓace. Adina da mamaki take kallon sa, yana nan kamar hawainiya. Afiya ta ce, "Dama shine boss naki?" Ta ce, "Yes." Afiya ta ce, "Allah ya kyauta, kamar yau he is not what he used to be." Adina ta ce, "Ashe sometimes ya ma saki ya ma yana da tausayi. He is not that arrogant. Can you imagine, Didi? He risks his life just to save me." Afiya ta ce, "Ai sai ki gode ma Allah, sai ki gode masa, da wani ne kuma wannan abubuwan da kika masa ba zai kula ki ba. Thanks to him, he brought you back safe." Adina ta ce, "Let's get in, my head is itching." Afiya ta ce, "Kin ga abin da nake gudan maki ko? Ga son wasa da ruwa, ga kuma saurin ciwo. Mu je na ga hannunki, mu je na ga hannun." Tura baki ta yi suka shige. Su ma ta ɓangaren su kuma Adnan ya dake cewa Aliya zamewa lol. Duka dai suka saka dariya, shi kuma ya wani sha kunu. Amir da Ayan dai sai dariya suke ciki ciki, sun ɓata labarin haɗuwarsa da Afiya da Adina. Amisha wai sai an koma ta ga friend ɗinta. Amir ya ce ba za a koma ba. Adnan dakewa kawai yayi saboda haushi ya cika shi. Azima ba wani sa bata wani saka baki ba tunda ta ji labarin Adina, kwata-kwata haushi take bata tunda Adnan ya dawo safe shi su suka sani. Washe gari Monday ne, ƙarfe 7 na safe. "Ya kamata ki haƙura na yau kawai tunda dai zazzaɓin bai sake ki ba," cewar Anta Asiya. Adina da ke ɗaukar jaka ta ce, "Ya yi sauƙi, ina shiga jama'a kuma zai ware." Afiya da ke shirin zuwa makaranta ta ce, "Ji wani shirme, na fa san ki, ciwon ki bai da daɗi, ki haƙura kawai." Adina tana murmushi ta ce, "Do not worry, sis, I'm gonna be right, trust me." Afiya ta ce, "Shikenan to, Allah ya sa." Anta Asiya ta yi musu addu'a suka fice. Karfe 7:30 na safiyar kuma lokacin ta shiga, duk da tana jin mugun zazzaɓi da ciwon kai, daurewa kawai take don gudun wulakancin Mr. Arrogant da ba za ta kuma zo ba. Ba ta jima ba shi ma ya iso, wucewa ta wuce ta yayi, bai ko tanka mata ita bai ko tanka mata ba, ita ma ta kuma share shi. Kusan minti 50 yayi kiranta. A hankali ta tura kofan, wata ta gani kuma a zaune gabansa. Mamaki ta ji dan bata san ma lokacin da ta shigo ba. Dagowa ta suka haɗa ido, sai kuma zabga mata harara take. Adina bata kula ta ba dan yau bata cikin mood ɗin rikici. Adnan ne ya ce, "Ga ta nan, she can assist you." Azima ta taɓa baki ta ce, "Haba Coko, dube ta wannan, me za ta yi mini? Me ta sani kuma? Ina ka ce mani she is not a graduate, how can she?" "Enough!" Ya katse ta, ya dubi Adina ɗin da ke tsaye don jiri ma take ji. Alan ya kira, within one minute ya iso tare da Amsa da kuma da Asma da Aina. Kowaccen su sai rawar kai take yi tana karkaɗa idanunta. Adina abin dariya ma ya so ya bata, shi ko kallo ba su ishe ta ba, ba su ishe shi ba. Azima hankalinta na kan waya. Ya ce, "Hey, idan phone kika zo dannawa za ki iya tafiya, in kin gama kuma sai ki dawo." Maraicewa ta ce, "Sorry." Tsaki ya ja tare da kuma banka mata harara ya ce, "Ga waɗannan, no complain, you can go." Ya dubi Ara ya ce, "Take her to her office, and kuma in kina buƙata wani abu ko fita ko wasu necessary abubuwa, you can call her."
Ya nuna Adina ɗin da hannu, yana kaiwa nan kuma ya ce wa Adina, "You stay. Ku kuma out of my office." Azima ta tura bakinta ta bi ta saɓi jikarta ta yi waje, suka bi bayanta. Adina kuma ta raka su da ido. Mai da kallonta ta yi kansa, ta ga ita yake kallo, shi kansa bai san me ya sanya yake ta yake tsaya ba, ya tsaya ba, ko dan ya ga yau ta canja ne. Ta ce, "Gani." Bai kula ta ba, ya ci gaba da aikin da yake yi a laptop. Ga jirin da yake damunta. Idonta har ya kawo ruwa. Aikin yake but hankalinsa na kanta. He don't know why, bai san ma ta bar gun baya son ta bar gun. Ya ce, "Coffee." Zuwa ce ta haɗa mishi, mistakenly kuma mug ɗin ya faɗi ya fashe. Ya ɓata mishi takalmi. Zara idanu ta fara har ta so ta bashi dariya ma ya dake. Towel ta samu ta goge mai daga yadda kuma take abubuwa duk jikinsa ya sanyi, da gani she is not okay. Minti 15 da ta yi, hawaye ne ke zuba a idanunta. Ya ɗago yana kallon ta karo na farko da ta bashi tausayi, ya ce, "Za ki iya tafiya." Wani mugun haushi ne ya cika ta, amma kuma wannan ya san kan mugunta. Jan kafafuwan nata ta fara yi don ya yi mugun tsami, amma kuma sai dai me. Dafa bango ta fara kamar za ta kife, ta yi saurin barin ofis ɗin. Da idanu ya raka ta, amma yarinyar nan tana da taurin kai. She is in pain, amma kuma ta ƙi magana. Oh, yau ɗin a kawai salon iskanci nata ne ya tashi. Taɓa baki ya ci gaba da aiki, but duk a banza ya kasa komai sai tunanin da shi karan kansa bai sani ba. Komawa ta yi ofis ɗin nata ta zauna, kanta kuma na mugun sarawa. Lokacin gabaki gabanta ne ma ya ƙara duk laptop ɗin gabanta ne ya ƙara, duk a tunaninta Adnan ne, har ta haɗe ranta kuma yanzu wani mugunta zai mata, amma kuma sai ta ga akasin haka. Azima ce ta yi kiran nata yau kuma ita kam ta ga ta kanta. Miƙewa ta tana bin bango ta isa. Tsaye ta samu Asma da Aina da ta gani jawabi suke bata na ƙarya da gaskiya. Azima ta haɗa rai, she promised to make her life miserable. She wants her out of her way. Dan maganganun su Asma sun yi tasiri a gunta. Tsaye ta kowa ya ganta lokacin ya san kalau ba kalau take ba. Idanunta sun yi jaga, fuskarta ya sauya kamannu. Azima ta yamutsa fuska ta ce, "Hey Grumpy, ba tsayuwa na kira ki min ba." Paper ta wurga mata ta ce, "Ina son su cikin minti 30." Ɗagawa ta yi tana ƙare masa kallo. Store ta tura ta za ta fara dubo file ɗin nan. Magana Azima ce ta katse ta. "What the hell are you still waiting for?" A hakan kuma a hankali ta juya, Asma da Aina suna ta dariya ciki ciki saboda harkar su ta cimma ruwa, hakar su ta cimma ruwa. Suna so ne su sama Azima ƙiyayyar Adina. Tana tafiya tana ganin dishi-dishi ne, haka kuma har ta isa ta fara abin da aka sa ta gabaki ɗaya ba ta jin daɗi. Tana tsakiyar aiki ne ta ji ƙarar rufewar ƙofa, kafin ta ƙarasa an sa key an yi locking. Buga ƙofar take iya ƙarfinta amma a banza. Tunani ne ta fara, wa zai mata haka? Me ta masa? Hawaye ne kuma suka shiga zubo mata. Da yadda take jin jikinta ba za ta iya komai ba ma. Ta nemi guri ta zauna tana hawaye. Hankalinsa ya kasa kwanciya. Me ke damunta? Me yasa yau take very silent? Kiranta ya soma shi kansa bai san dalili ba. Kusan sau uku ya kira bata ɗauka ba. Har ransa ya soma ɓaci, a zuciye ya buga telefon ɗin. Sai kuma ya fara jin haushin kanshi. Me ya sanya wani damuwa da ita? Tsaki ya ja ci gaba da abin da yake yi. Bayan awa 2 ya wuce ne, tun tana hawaye ne har ta daina, idanunta sun yi ja, bakinta kuma ya bushe, ga wani irin ƙishin ruwan da take ji, ga jiri, ta zama abin tausayi. Ta ɓangaren Azima kuwa, da ta ji shiru bata ma damu ba, don kawai ta sa ta ne wahala ne. Ta san aikin da ta sa ta mai wahala ne. Asma da Aina kuwa jin daɗi suke, yau sai ta kwamace a gun za ta kwana, sai ta san da bata yi da su ba. Adnan kuwa a cikin awannin nan ya kira kusan sau 15 ba a ɗaga ba. Rai a ɓace ya miƙe, ba abin da zai sa ta ganinta. Ba abin da zai sa ganinta, kawai yake son ya ga lafiyanta, yana ganin kuma zub da girmansa ne ya je ofis ɗinta, but yanzu ya samu hujjar zuwan mata da masifa. Yana zuwa ya ga wayan, kasa komai ya tsaya a gun, kadda ta tafi ba ta masa sallama ba. In ko haka ne sai ya ji dalili. Har zai juya ya ji ƙarar cellphone ɗin nata, a hankali kuma ya ƙarasa gun da kuma mamaki. Ga jakanta da komai nata.
Haka ya tabbatar masa da babu inda ta je. To amma kuma ta ina ta shiga? Tambayar da yake yi wa kansa kenan. Cin karo suka yi da Ahlan, da mamaki ya kalle sa ya ce, "Ina yarinyar nan?" Ahlan ya ɗan yi jim kaɗan ya ce, "Kamar ɗazu I saw her heading towards storeroom." "Storeroom?" Adnan ya maimaita da mamaki ya ce, "Me ta je yi ne?" Ahlan ya ce, "I don't really know, but I think it is Miss Azima." Bai ƙarasa ba Adnan ya bar gun, Ahlan ɗin ya bi bayan shi. Ofis ɗin Azima ya nufa, but to his surprise ba kowa a gun. Wani ne kuma ya zo wucewa daidai Adnan ya fito. Bayan ya gaishe sa ya ce masa ai ta fita tare da assistant nata biyu. "To ina Adina?" Tambayar da ya yi a zuci kenan, bai san kuma ya fito fili ba. Yaron, "I think I saw her going up there, kuma ina ta area nan da na ga sakowar nata." Haurawa Adnan ɗin yayi, sun je ƙofar ta ƙi buɗuwa kuma babu key. A hankalin Adnan ɗin ya fara tashi, da ƙyar suka samu suka buɗe door ɗin. Ya ce wa Ahlan ya je ya kira mai gyara. Mai gyara yana juyawa, shi kuma yana sa kai a ciki. Hango ta yayi a duƙunƙune a ƙasa tana rawar sanyi. Da sauri ya saki ƙofar ya rufu ƙirif ya ƙarasa gun. Ɗago ta ya manna ta da jikin nashi, ta kasa furta komai sai hawaye da ke zuba ga ɓarin da take ta yi. Sa hannu ya yi a kanta ya ji zafi sosai. Ɗaga ta ya cak ya ɗaura ta akan wani ɗan kamar resting chair. Ƙofa ya nufa domin buɗewa, amma sai dai me, ƙofar ta ƙi buɗewa, yayi ya kasa. Aljihunsa ya laluba don ciro wayarsa amma babu. Ya tuna ya bar ta a ofis, dafa kai yayi ya rasa abin yi, gashi kuma ko ya buga ma ba wanda zai ɗauka, ba wanda zai ji shi. Tausayinta na kama shi daga gani, kuma tana jin jiki, ga gun sanyi ya yi yawa. Ƙarisawa ya yi gun ya cire rigar samansa ya lulluɓa mata kanta, ya taɓa zafi kamar garwashi. Dabar cewa dabara ce ta faɗo masa, ya ciro handkerchief a hannunsa ya nufi water dispenser ya jiƙo ya zo ya ɗaura mata a kai. A hankali ta lumshe idanunta. Kallonta yake yi a hankali ta buɗe idanun ta ɗora a kan shi. They took a few minutes staring at each other passionately. Ita ta fara saukar da nata, kauda kai yayi ya haɗa rai. Moment ɗinsu suka duka suka fara nuna tana tashi na tashi ɓangaren tunowa yayi da cin mutuncin da ta masa all his life, baya barin kuma defend in wani ya mashi sai ya rama. But to his surprise kuma whenever he intend to do something bad to her, kasawa yake yi. Sun yi shiru na ɗan wani lokaci, kowa da abin da yake saka a ransa. Ɓangaren haushi ne kuma a nata ɓangaren haushi ne ya cika ta. What have she done to deserve all this? Waye zai mata haka ne? Miƙewa ce ta je ta rakuɓe gu ɗaya tana kuma kallon shi na tsawon lokaci. Ashe he is not that bad. She could not take her eyes off him. His golden eyes, reddish lips, pointed nose, kai, everything about him is perfect. Dan guntun murmushi ta yi. Ashe dai Mr. Oregon is handsome. Da sauri ta kauda kan tunaninta. Tana kwaban kanta, ɗago kai yayi karab, idanunsu ya haɗu, harara ya zabga mata. Ya ce, "Hey, stop giving me that look because I hate it." Sadda kanta ta yi ƙasa, kallanta yake yi kuma kamar she need something. Karab ta ɗago suka haɗa ido. A hankali kamar mai koyon magana, fuska a tamke ya ce mata, "Guess you are not a sorceress or rather a witch. If you need something, just open your filthy mouth and ask, not by staring at me with those eyes of yours kamar na mage." Kallon shi ta yi a fakaice, she wonder why yanzu nan anytime she want to be cruel, she finds something strange in him. She can't bear to look him into the eyes and ask anything silly. Duk da maganar tasa ta ɓata mata rai, amma kuma ta kasa komai. Ba ƙaramin mamaki ya ji ba da kuma bata amsa masa ba. But ya sa hakan ya sanya shi ya san rashin lafiyar da take yi ne. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.